عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لقد هممت أن آمر بحطب فيحطب، ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها، ثم آمر رجلا فيؤم الناس، ثم أخالف إلى رجال فأحرق عليهم بيوتهم. والذي نفسي بيدي لو يعلم أحدهم أنه يجد عظما ثمينا أو مرماتين حسنتين لشهد العشاء. وحدثني عن مالك، يا زنتدني واتو يحيى زنتدني عن مالك daga مالك، عن أبي الزناد، يا كربو daga أبي الزناد، عن الأعرج، يا كربو daga مالك أعرج، عن أبي هريرة، shi kuma ya karbo daga Abu Huraira، anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina yake ga kudurarsa, laqad hamamtu, nayi niyya, an amura bi hadabin, in sa a tara man itace da yawa, fa yuhta tsaba, kuma ina faɗa ai maza maza a je a samo man itacen a tara man su, summa amura bi salati fa yu'azzana, sai in sa a tada sallah, ai iqamar sallah, a soma sallah, summa amura rajulan, amma sai in ce da wani, fa ya umman nasu, umarci wani ya yi sallah, summa ukhalifu, ko kuma fa yu'azzana laha, ai kiran sallah, summa amura rajulan, sannan umarci wani, fa ya umman nasa, yayi wa mutane limanci, summa ukhalifa ila rijalin, sannan sai in dinga bi wajen wasu mazaje waɗanda ba sa zuwa sallah, wa uharriqu alaihim buyutahum, in qoqqona musu gidajensu. Wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, law ya'lamu ahaduhum, da ɗayan siyasan, annahu yajidu azman, zai samu wani ƙashi, saminan, mai ɓargo, wani ƙashi mai ɓargo, au mir mataini, ko kuma wasu kofatai da suke da magurgura, hasanataini, waɗanda suke masu kyau, wato kofatan kafa ta wata dabba, la shahidal asha. Hadisi abinda maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake so mu fahimta shine lokaci na sallah, wato idan aka ce an kira sallah, to ya zama lalle ilalla ga kowane mutum ya tafi ya je sallah inda aka kira ta. Wannan shine asalin abubuwa. Amma a nan idan shari'a ta yi irin wannan maganar, magana ce wacce za ka ce an yi ta, amma kuma akwai togaciya. Waɗanda suke da uzuri karɓaɓɓe, to uzurinsu yana nan karɓaɓɓe, shari'a ta san da shi. Dama idan aka ce an yi doka, to wanda yake da uzuri ai shi zai gabatar da kansa. Yanzu misalin aka ce an hana kowa ƙarfe kaza a gan shi kan babur, wanda aka gani da babur sai yayi yan murya ko ba sai yayi ba? Kaga dole ya murya ce wallahi waje kaza na tsaya, ko gosulo ne ko mene, ya dai samu iri kaza, to a ƙyale shi. To saboda haka magana ta gaba gari, kowa in aka yi kiran sallah ya nufi masallaci. Wannan magana ta biyu, a in sa zan sa a sada sallar, amma zan turo a kwakko, in je in kwakko da gidajen da kaina. Wannan wato abubuwa ne wanda za su iya cewa a kamar suna da fuska biyu. Fuskar farko, akwai siga ta ba da tsoro akan abu. Siga ta biyu shine waɗannan mutane ba muminai ba ne, ba muminai ba ne. Saboda me? Saboda abinda maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ɗayan siyasan zai samu wani ƙashi mai maiko da ya je, ko da zai samu wani kofato, wato na wani kofato wanda yake na dabba wanda zai dan guguya, to da ya je. Da suke haka, wato waɗanda suka zama munafukai, waɗanda ba su ɗauka sallar nan wani abu ne a kansu ba, wajibi ne sai sun yi sallah biyar tsakanin yini da kwana, to waɗannan da su ake. Amma yanzu misali mutumin da yake da uzurorin da ake shari'a ta yadda da su, ai kaga wannan ai ba zai zama a ciki ba. Wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu, wato akwai mutanen da suke su in dai magana ce ta samu, in utu min ha radu wa in lam yuqaw minha idza hum yasqatun.
Idan aka ce za su abin duniya, in aka ba su shikenan sai su yadda. Amma in dai ba abin duniya za su samu ba, su babu wani abin da zai sa su yi wani aiki na Allah. Idan ba a ba su ba, to shikenan duk ma abin da za a gaya musu kawai zance ne. Su kawai magana a gurinsu a ce gashi. In dai ba gashi ba, to duk wata magana sunan ta shirme. To wa'annan simfin na mutane, to su ba. Akwai wata hikaya, wato ba wai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci mutane ba, manzon sallallahu alaihi wasallama wanda yake biye wajen sanin halayen mutane, manyan mutane idan suka yi maka wani bayani akan ƙabiya za ka yi mamaki. Shekarar da aka buɗe coci ta farko a nan a Kano, Sarki Abdullahi Bayero, sai aka gayyace shi. To ya ce ba zai samu zuwa ba, amma waziri ya tafi. Da waziri ya je coci aka buɗe ta, to ya dawo sai yana ba sarki bayanin abin da ya faru, amma sai yake kuka, ya ce ai ranka ya daɗe, abin da nake tunani yanzu bayan ba ma nan a ce ‘ya'yanmu su ne za su shiga mishau, za su shiga kiristan. Sai ce to tambaya zan ma waziri. Ya ce Allah ya taimaki sarki. Ya ce kaga ana raba kuɗi a gurin? Ya ce a ko kwabo. Ya ce to ba za ka ga ɗan Kano ɗaya ba a gurin. To wannan wato wannan manya idan suka yi wato nazari kan abu, suka fahimci abu, suka yi maka magana kansa, to wallahi ba canji. Kaga dai daga rasuwar sarki Alhaji zuwa yau, kai ka ce yanzu aka yi magana. To wannan maganar abin da ta fuskanta kenan, wato mutane waɗanda suke akwai waɗanda suke su abin duniya ne. Idan za su samu abin duniya akan aikin Allah ma to za su yi. Amma idan ba za su lahirar nan ta musu nisa. Yardar Allah nan da ake faɗa su gaskiya tunda ba sa ganin ta gaskiya su fa kawai a ba su a walaja. To ire-iren waɗannan kaga su ne ake magana. Amma ba don haka ba, ai kaga mumini in aka ce an yi kiran sallah idan ya tashi yawa dan ina malam yana zuwa. Mumini idan aka ce an yi kiran sallah, ribarsa ta farko murna da marabala ne da lokacin da zai gana da Allah ya zo. Ya bar abin da yake riba ta biyu kenan. Ka bar harkarka ka tafi zuwa sallah, wannan riba ce tsakaninka da Allah. Domin ɗaya bayan ɗaya wanda ya san ƙimar a bar a yi abu dan shi, ko baka da wanda ya san ƙimar aiki ya biya aiki wato sama da yadda ma'aikaci yake zato, to babu irin Allah. To saboda haka idan ka bar harkarka kana kira aka ce Allahu akbar, ka ce ka tashi kai alwala ka to masallaci, ko kuma ka ji an yi kira kana office ka bari ka taho masallaci, ko kuna meeting aka yi kiran sallah aka bari a zo aka zo sallah, ko ma me ake yi idan aka ce an yi kiran sallah to a bar wannan abin a zo me a zo a yi sallah. A nan idan aka yi kamar yadda na faɗa ɗazun, Allah ya fi kowa sanin ƙimar idan aka yi masa abu. Idan ka bar harkar ka dan harkarsa, to ya fi kowa sanin ƙimar abin da kai. To sannan in ya tashi biyan ka, sai ya biya ka ƙari duk abin da ka bari ka zo kai aikin Allah, to ba za ka yi asarar wannan abin ba. Ala sabilil misali, mitin ne ake yi, kada a ce a'a bara da Allah mu karasa wani karasa maganar ka, kada a yi. Ba dai ka tare ake nema ba, to a tashi a je a yi sallar a dawo mitin din a ga in Allah bai ba da katarin ba. To amma wani bi zuciyarmu al'amaratu bisu'i da kuma shaidan wanda Allah Allah yake yaya zai yi ya ga ba mu yi daidai ba.
To su ne suke hana wato mutum a ce ai kiran sallah bai tafi ba. To kaga masu wannan simfin kaga sun sha bamban da wa'ancan. To waccan wannan magana da manzo Allah ya faɗa a wannan hadisi ita ce asalin komai. Akan wannan magana ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa ya taɓa zowa wajen annabi lokacin Madina tana cikin hali wato na kwazazzabai da ramummuka da kuma yawan macizai. Ya ce annabi ba ni da jagora, kuma ga yadda Madina take, ina so a yi man rangwame in rinka sallah a gida. Manzo Allah ya ce a to ai kai kana da uzuri tunda baka gani kuma ga ramummuka ga macizai, ai sai ka dinka sallah a gida. Har ya tashi ya tafi, sai annabi ya ce kai ku kira mu Abdullahi. Ya dawo ya ce annabi lafiya, ai kuke kira na? Ya ce ni ke kiran ka Abdullahi. Ya ce tambayar ka zan. Ya ce to annabi ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji. Ya ce to ba rangwame ba afuwa, ma'ana ko da ka zo macijin ya tsare ka, zo ya tsare ka, ai cikin aikin Allah kai ka zo masallaci ba rangwame ba afuwa ta ka. To kaga wannan duka shari'a idan ta yi irin wannan maganar, to mai uzuri in ya zo ko idan uzuri ya zo kai da abin ya shafa je kai magana. Ina fata an lura. To kamar jiya kaga wannan mai uzuri shi abin ya shafa, amma ita shari'a ba ruwanta. Ita abin da take duk inda in ka ji kiran sallah je ka can kai sallah. To in kana da uzuri gabatan mata, idan yana rubuce sai a karɓa, idan kuma uzurinka ba karɓaɓɓe ba ne to ita ba ruwanta, kawai ta kama ka da laifi. To wanda haka shari'a ta. Jiya Malam Abubakar karatun da muka yi wato yana da 'yar munasaba da wannan. Ya ɗauko ta wani malami, maganar ta rikice wa malamin, ya kasa bayani a kanta. Shehu Ibrahim ya zo ya warware ta, sai yake cewa da wannan ne mutum zai gane akwai da babu, a haɗa su guri ɗaya. Da akwai da babu a haɗa su guri ɗaya. Jiya kamar a cikin karatun da malam zai kamar a cikin karatun da jiya. A ba ruwanka, ba kai da ka kai karatun jiya ka zo ai inda baka zo ba. Yo ko wala abin ni saboda Malam Abubakar kai ba dai wannan ya fi ba kuma bayan. Wato ka Allah zargi, Allah zargi. Ka gane kwana na ɗauko bayani ne akan yadda su sufaye suka gane garejinsu. Malaman tauhidi su ma suka tsaya a garejinsu, faƙihai suka tsaya a garejinsu, kowa ya kama aiki. Duk akan ɗan adam ake aiki. Faƙihi abin da ke aikinsa, ya jikinka zai zama tsabal-tsabal don ka fuskanci Allah. Aikinsa kenan. Ya rigarka za ta zamanto kwas-kwas in za ka je wajen Allah. Ba ruwansa da zuciyarka. Ina ruwan faƙihi da zuciyarka? Kawai cika ka'ida ka tafi masallaci. Su kuma malamai na tauhidi abin da ke aikinsu, ƙofar zuciyarka da bayan zuciyarka, yana muka cewa Allah nan mai ji ne, mai gani ne, mai kaza ne, duk abubuwa. To su kuma su bai suka ce to ai ba nan ne ma'aikatar ba, ai ana son a samu nasara sai a shiga binnin, sai a shiga ƙurya. To shi ne suka shiga ƙuryan. To da suka shiga ƙuryan, to shi ne Shehu Ibrahim yake cewa idan aka shigo ƙuryan, to a nan ne za a gane, in aka fahimci menene a nan ciki, to a nan ne maganan malam za ta fito, a nan ne za ka haɗa babu da akwai kuma su tabbata su tafi tare.
Malaman tauhidi gaba ɗaya sun tafi akan cewa akwai da babu ba za ta yi ba. Duk malaman tauhidi, aqida ta Ash'ari da Maturidi da dukkan su sun haɗu akan cewa akwai da babu ba za su haɗu ba. Amma su sufaye suka ce aiko akwai. Sai na babu misali da cewa Shehu Ibrahim ya ce wanda yake so ya shiga harkar nan ta sufaye, yake son ya ga akwai da babu, ya kamata ya je cinema. A lokacin da Shehu Ibrahim ya yi wannan maganar, in ba shi ba wanda ya isa ya yi ta. A lokacin ana ganin wanda ya je sinima ai kawai wuta balbal. Shehu Ibrahim ya ce ka je sinima ko so ɗaya ka gani, ka ga akwai da babu. To yanzu ba maganar sinima ake ba, talabijin dai taka ko satellite, a nan za ka ga akwai da babu. Akwai da babu shine ka ga mutum ya fito yana labarai ko yana magana, shine. To in shine ka je ka ce assalamu alaikum wane, ko in ya gama zai ban kwana ka ce to sai an jima, zai ji zai yi. To kaga ashe ba shi ba ne ba. To in ba shi ba ne dan me kuma gashi? Eh? To a nan abin da nake son faɗa ba wannan magana ce ba. Ire-iren waɗannan bayanai na la ilaha illallah, ka kore ka tabbatar, dan aiki kenan. La ilaha ka kore, illallahu ka tabbatar da abu ɗaya. To na ce korewar iya abin da za ka iya korewa ne, iya abin da za ka iya korewa ne, iya matsayinka. Shi kenan Latu da Uzza ce da Tsimbirbira su ne ka kore ka tabbatar da Allah? Ko a'a, kai a ganinka kai ma baka ya danganta ba Mala Abubakar, to ya danganta ga kai mai korewa. To a nan abin da na faɗa, na ce kuskuren da ake samu, kai abin ya shafa, bai shafi babanka, bai shafi babanka ba, bai shafi malaminka, bai shafi kowa ba. To kuskure shine ka nemi ka ɗora wa wani abin da bai shafe shi ba. Maganar nan ta fito? Ta fito ko? Alhaji Labaran, ina sun mata fito ko? Ba gane ba ko? Abin da nake magana, idan ka ce babu Tsimbirbira, babu Lata, babu Uzza, ka ce babu takadarin aljani, babu, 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 shin babun nan a kowa ne ko a wajen ka ne? Yawwa. Eh? Mai bautar Lata da Uzza in ka ce ƙarya da sai ce to a wajen ka. Mai bautar aljani ko mai bautar ruwa in ka ce babu sai ce a wajen ka. To kaga kenan ashe in ka ce la ilaha ka ce illallahu, wannan wani abu ne wanda kai ya shafa. Maganar nan ta fito? To wannan idan ka tafi a harkar ma'arifa ma, duk abin da za ka sani a ma'arifa kai ya shafa ba waninka ba. A wannan munasabar ce na ce Shehu Ibrahim ya ce duk abin da ke sirri tsakaninsa da Allah bai rubuta shi ba, balantana ya gaya wani. Ko menene in dai tsakaninsa ne da Allah bai rubuta ba, bai gaya wani ba. Ai ina son ko wani dattijo ne yake da mutunci a wajen kuka yi magana, ya kamata da kai sai shi kata wuce. Wato munasaba ce ta abubuwa da suke faruwa na wasu waɗanda ba su san Shehu ba, waɗanda ba su san Allah ba, suke fagamniya. To kuma waɗanda suke abin yan uwa wasu yana damun su. Akwai waƙe-waƙe da aka yi wanda suna nan suna yawo a cikin kaset, a cikin waya. To waɗannan abin da nake so in gaya ɗan uwa magana guda biyu ce. Magana ta farko, su masu irin wannan maganar da farko ba su san Shehu ba.
Na biyu, ba san Allah ba. Yawwa. Magana ta wannan rukuni, magana ta ɗaya da biyu, ka sa ta a ɗaya. Abu na biyu, idan misali waɗannan mutane karnukan farautar maƙiyan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, to su san cewa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da ɗariƙar Tijjaniya, Allah ne mai kare su. Duk wanda ya nemi ya zuban masu da mutunci, nasa ne zai zube. Ambatan Shehu Tijjani zai ci gaba da tsarkaka. Tijjaniya za a ci gaba da yin ta. Ta dubu wata waƙa ma'a duhurin tsawilatin wa fi akhir zamani ta'ti bi faiza wa ya'khudhu al mahdi 'inda zuhurihi lada man lahu ibn sahih bi taibah. Saboda haka idan misali wannan suna yi ne domin is possible, abu ne mai yiwuwa a ce wasu makiyan ɗariƙan ne suke ganin su zuga su su faɗi irin waɗannan zantuttukan saboda a ɓata ɗariƙar, a ce ɗariƙa ya ga yanan da mun ga muku ba kayan kirki ba ne, to kun ji ga mabiyan nasu. To wannan ba adalci ba ne. Kaga mutane musulmin da suke shan giya, ka ce to kaga fa musulmi. Ka je da wani wanda ba musulmi, ka ce to kai da ke son shiga musulunci, to kaga fa ga irin musulmin, kaga su ne fa ke shan giyan nan, wancan fa musulmi ne. Ko kuma ka je gidan karuwai ka ga mazinata, ka ga wanda ba musulmi ba yake son musulunci, to kaga irin musulmin, kaga yadda za ka zama kai ma. An yi adalci? Ai kaga ba a yi adalci ba. Yawwa, Malam Abubakar, kamata in kana son ka samu musulmi na gari wanda za a ce musulmi ne, ka kai shi masallaci, ka ce to kaga yadda musulmi. To saboda haka wannan idan ana yi ne dan a ɓata sunan Shehu Tijjani, to ba zai ɓaci ba. Idan ana yi ne dan a ɓata Tijjaniya, wallahi ba za ta ɓaci ba. Ibn Mayaba, zan ba da mahallin shahidi, wani minkiri ne aka yi na Shehu Tijjani, za ka iya cewa ba a taɓa wanda ya yi wa Shehu Tijjani ke Shehu Tijjani jafa'i yadda yake so. Aka buga littafin kwafi 20,000, aka raba shi a duniya, amma yanzu a nan garin Kano ba na zaton akwai nusa ɗaya. Kuma Ibn Mayaba in ba yanzu da na faɗa ba, wani ma bai taɓa jinsa ba. To amma Shehu Tijjani fa, ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairihi in qata wa fasala. Saboda haka wato wa'annan abubuwa, maganar Malam Abubakar, magana ta ɗaya da ta biyu wace ce? Yau ba san Allah ba, ya yi kyau. Wato shi Allah, Malam Abubakar, duk abin da ka san yayi ko menene, bai da buƙata a kansa, ba ya da buƙata a kansa. To kuma abin da yake bayarwa, akwai abin da ya fi komai a cikin abin da yake bayarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ridwanun min Allah akbar. Duk abin da Allah yake baiwa bawa, to bawa ya samu yardar Allah shine abin da yafi komai tsoro ruwa, yafi komai daraja. Ka san abin da ke tsakanin? To a nan ne rashin fahimtar wannan ke kiɗima wasu, ke haukata wasu, saboda rashin zama da waɗanda suka san abin. In za ka ba da kanka a kai tarbiyya, kada ka je ka ce kowa ka sa ka ba da kanka ka iya mai tarbiyyantar da kai. Shehu Ibrahim cewa wa tulub murabbiyan khabiran nasihan kamil irfanin kamar yikin dawaman sabbi. Amma misalin ka je wanda yake da kai da shi duka ba mai bi, kaga dole a samu matsala irin wannan. To abin da yake faruwa a nan shine, idan ka samu yardar Allah, to Allah gwanintar da zai maka yi wa waɗanda suke neman yardar Allah shine duk abin da ke cin mamlakar Allah sai ce yadda kake so da shi. To yaya? Duk abin da ke mamlaka ta Allah, in ka sami yardar Allah, yadda kake so za ka yi da shi.
Ai shi yasa Allah yake la yusalu amma yaf'alu. Akwai dokar da ke kan Allah? Akwai abin da Allah zai a ce Allah ka taka doka mai karan ɗori kaza tsakanin baka waye waye zai yi? La yus'alu amma yaf'alu. Allah abin da abin nan aya a kansa. Shehu Ibrahim yake son ya nuna wa mutane cewa ya nemi yardar Allah, ya samu yardar Allah, Allah ya yarda da shi. Kuma amma bi ni'mati rabbika fahaddith. In Allah ya ma baiwa ka bayyana. Shehu Ibrahim akan wannan matsayin yake cewa in qultu kun yakun bila taswifin. Duk abin da nake so in nace kaza to yiwuwa zai ba sai an shirya ba. Ba sai an shirya ba, sai dai in abun ba a mamlakar Allah yake ba. To sai dai in abun ba na Allah baya cikin property na Allah, amma in dai yana cikin mamlaka ta Allah, Allah ya mallaki abin shi ke da abin, to qultu kun yakun bila tasawuf. To yanzu wannan waye ya bashi wannan? Waye ya bashi wannan? Ba Allah ne ya bashi ba? To kuma sai ka ce shi Allah ne? Dan kidmewa da rashin sanin inda aka sa gaba. Zan ba mu mahallin shahida akan wannan. Wata rana Fadimatu Zahra'u, ya fati muke cewa da ita Kaulaha, ita ce babbar ƴar Shehu Ibrahim, ita ce mahaifiyar Imam Hassan Cisse, ita ce mahaifiyar Shehu Tijani Sisi Liman na yanzu. Sai Shehu ya shirya za a da ita haji, sai ta je wajen likita wajen allura aka auna ta, sai likita ya ce ke ba za ki je aikin haji ba, ba za ki iya zuwa ba, saboda lokacin da ake aikin nan za ki haihu. Ta zo tana kuka, ba zan je aikin hajji ba. Ya ce wani likita ne wannan? Ta ce ai likitan da na je ne wajen allura. Ce kira, a kira min shi. Aka kira likita. Shehu ya ce likita wannan ƴata zan tafi da ita haji, ta ce ka ce ba za ta je ba. Ya ce aka rama kalla, ai saboda na duba na ga lokacin da ake aikin hajjin za ta haihu. Ka san abin da Shehu Ibrahim ya ce? Ya ce to na dakatar da haihuwar sai mun dawo. Na dakatar da haihuwar sai mun dawo. Aka je aikin hajji da ita. Zulhajji aka dawo, Almuharram ba ta haihu ba, sai Safar ta haihu. Masu abu wannan abin da za ka fahimta a nan, idan ka samu yardar Allah, abin da duk Allah ya mallaka yadda kake so da shi za ka yi. An zo Katsina, to sai ya tuna ana fama da fari Katsina, sai ya aiko wa Shehu ya ce Shehu a gaya wa Shehu, Katsina muna fama da fari, muna son a roƙa mana Allah ruwa. Shikenan da aka gaya wa Shehu, sai Shehu ya ce to jama'a, sarkin Katsina ya aiko ya ce suna buƙatar ruwa, saboda haka za mu tsaya da majalisi yanzu, duk wanda yake gida kowa ya ƙoƙari ya tafi gida, in kai jinkiri za ka jiki, yanzu za a yi ruwa. Kuma a lokacin aka yi ruwa. Wannan menene? Ya samu yardar Allah ne, ya yarda da ya samu yardar Allah. Banda wannan, 12 dare sarkin Katsina Usmanu na Goggo ya zo wani Shehu Abdullahi Salga ya gaya wa Shehu Malik ya ce ka je ka gaya wa Shehu zan shigo da wani bako. Sarkin Katsina ne ya zo. Shehu Malik ya je ya gaya wa Shehu, Shehu ya ce to bismillah, ya shigo da shi. Aka shiga da sarkin Katsina wajen Shehu. Sarkin Katsina ya ce da Shehu, aka rama kalla yaron nan nawa Kabiru ya neman biyayya. Ina so ka roƙa masa Allah ya yi sarautar Katsina in namu. Shehu Ibrahim ya ce sai ya kunu amiran ba'da tuli umrika.
Ya ce Kabiru wannan ko ya ce to zai zama sarki bayan kai ma Allah ya ma tsawon rai. Bukata biyu. Saboda Shehu Ibrahim ya nuna cewa shi fa ya samu yardar Allah, ba shi ba abin shi a bayansa. Ya ce Kabiru ya je ya kwanta da a bayan nan, ya lulluɓa da ita, da safe ya dawo masa da ita. Abin da aka yi kenan. Kuma duk wanda ya san yadda Kabiru ya zama sarki a Katsina, ya san in banda wannan karamar ta Shehu Ibrahim ba yadda za a yi zama sarki. Ba da kokobo, ba da kowa, hidima ta ƴaƴa sun masa yawa, amma cikin saƙon ɗaya Allah ya naɗa shi ya zama sarki. To wannan shine yadda abin yake. Kullum ba a so muridi na ɗariƙar Tijjaniya ya kulle kansa ya tauridi ba tare da haɗuwa da shekhanai waɗanda za su rinƙa yi masa sabis, suna garan bawul ɗin ƙwalwarsa ba, suna caje tunaninsa ba, ana fitar da khawatir khatiri shaiɗani da khatiri nafsani duk a watsar da su. Ai duk abin da yake ya shafi saba wa Allah, to babu ruwan Shehu Tijjani da shi, ba ruwan Shehu Ibrahim da shi. Duk wanda ya yi kalma ko ya yi wani abu wanda yake na saba wa Allah ne, na saba wa shari'a ne, to ba ruwan Shehu Tijjani, ba ruwan Shehu Ibrahim. Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar'i, fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. Me yasa kake ganin maganar da na faɗa ɗazun ta Shehu Ibrahim cewa duk abin da ke sirri ne tsakaninsa da Allah bai rubuta ba, duk abin da za ka ga Shehu Ibrahim ya rubuta zai istidlali da ayata Alqur'ani da hadisin manzon Allah, hatta sirrin akbar ka je ka duba. Ba shine ake ganin cewa shine kamar wani sirri na ɓoye, to ka je ka gani duk maganar da Shehu Ibrahim zai faɗa sai ya kawo aya, ya kawo hadisi. Wannan magana ce ta bayani ta fahimta. To haka nan Jawahirul Ma'ani ba Qur'ani da hadisi ba. Saboda haka tun da Shehu Tijjani ya faɗi wannan maganar har zuwa ƙarshen tashin kiyama, wanda ya zo da wani abu, sawa'un daga cikin mutanensa ne ko wanne wanda ya ce shi cikin mutanensa ne ya zo da abin da ya saba wa Qur'ani da hadisi, ba ruwan Shehu Tijjani da wannan. Yaya za a ce Shehu Tijjani har yayi wafati yana sallah, wani kuma a ce shi ba zai sallah ba, kuma ya ce dan gidan Shehu Tijjani? Ya za a ce Shehu Ibrahim har yayi wafati akan gadon asibiti yana sallah yana karatunsa na Alkur'ani, wani kuma ya ce shi dan gidan Shehu Ibrahim ne ko na Shehu Ibrahim ne, baya sallah baya karatun Alkur'ani? Kuma shi kenan mutane dan ba su da adalci, ba su da insafi, kawai sun ce to ai ga irin mutanen na Shehu Ibrahim, ai ga mutanen na ɗariƙa. Wannan adalci ne? Ai ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Ɗariƙar Tijjaniya duk inda ka Shehu Malam Abdullahi Salga, irin su Shehu Malam Salga, Shehu Malam Muhammadu Salga, irin su Shehu Malam Atiku, irin Shehu Malam Tijjani Usman, irin Shehu Malam Sani Kafanga, irin Shehu Mai Kula, irin su Malam Mijin Yawa, irin su Malam Uwaisu Madabo, irin su Malam Mahmud Dangongo, waɗannan su ne waɗanda Tijjaniya take kamawa, wanda suke kama Tijjaniya duk inda zaka je a duniya. Waɗannan mutanen kai kai suka ce a kawo wasa a gabansu, an taɓa ganin wasa a tare da su? Saboda haka kullum in dai zancen ɓatawa ne, to mu Tijjaniya wallahi yarfa da ƙage ba mu damu da shi ba. Wannan bayanin abin da yasa ake yin sa saboda a daɗa tabbatar da abin da Shehu Tijjani yake a kai. Amma wanda yake ganin zai wani abu don ya ɓata suna, to shi kenan wannan ya je ya ce ba za ka iya hana ko Tijjaniya a wanke take, tsabal take, dariƙa ce ta bauta wa Allah, dariƙa ce ta ilimi, dariƙa ce ta soyayya dan Allah, dariƙa ce ta zaman lafiya. Wannan shine abin da nake gani ya kamata a yi uwa bayani a kansa. Eh. Ya? Ai wannan kaɗan da rikici Malam Ahmed. Ai wannan kaɗan Malam Ahmed ko ba haka ba? Wannan duka saboda abin nan ne ya sunansa dan abin nan ne ba Malam Abubakar.
Ba rabo ba. وحدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن بسر بن سعيد أن زيد بن ثابت إلا صلاة المكتوبة. وحدثني عن مالك يا زنتن عن مالك daga مالك عن أبي النضر daga أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله bararren bawan Umar dan Ubaidillah ya sako daga Muslim dan Sa'id cewa Zaid dan Sabit ya ce afdalu salati mafificin wato sallah mafificiyar sallah salatukum sallah ku fi biyutukum a cikin gidajen ku illa salatul maktuba sai dai sallah ta farilla. Abin da yasa ita sallah ta farilla ake so mutum ya rinka zuwa cikin jama'a yana yin ta. Duk abin da za ka yi mai kyau naka ne ba ruwan Allah da shi. Amma idan baka zuwa kana sallah cikin jama'a to fa kai ba fa dan uwan musulmi ba ne. Yawa saboda idan misali ka tabbata kai baka shiga cikin mutane kana sallah, abun Allah ya soke ka mutu wa zai taba gawarka? Ne ka rinka zuwa kana sallah. Sannan kuma ita sallan nan ta masallaci yana daga cikin amfanin ta haɗa zumunta da kau da kulla soyayya. Har ila yana daga cikin amfanin sallar jama'a a masallaci kwarzanta musulunci. Yana daga amfanin sallar jama'a cikin masallaci tabbatar da musulunci addini ne karɓaɓɓe na Allah, wani sa ba karɓaɓɓe ba ne. Abin da za ku duba, ba dan da taimakon Allah ba, ba za mu iya tsayawa muna yin sallar nan ba. Wasu waɗanda ba a buga musu tambarin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna ba. Dan wannan inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna ba akan Qur'ani kawai aka buga shi ba. An buga wannan hatimin ne, wannan ayan ne akan Alqur'ani da dukkan abin da Alqur'ani ya ba da umarni kansa. An buga masa wa wasu mu an rubuta mu salloli. Ai kaga ba za ka taɓa zato ba, saboda mai ba sa yi abin yanzu ya zamanto kawai biki a mako, abin ya zamanto rawa da fito da kiɗe-kiɗe, abin ya zamanto tsari na yadda za a tara wa gurin ibada kuɗi, abin ya zamanto wani organization da yake haɗa zumunta ko abotaka da wuri kaza da wuri kaza saboda kaza saboda kaza. To amma ai ko ma kama bar wannan kada a je nesa da wanda yake da special appointment da shugaban ƙasa ko gwamna sau biyar a yini, da wanda a mako sau ɗaya yake da shi, wa ya fi daraja wajen gwamna? Sau biyar kana da appointment da Allah sau biyar yana inviting ɗinka a gidansa, a ofishinsa, a ɗakinsa. Ba ai kaga yadda annabi ya faɗa shi ne tabbatacce. Kai kawai tun da dai mitin ɗin nan da za a yi ba kuɗi za a raba ba sai an dawo. Shi ne ma'ana tun da dai mitin ɗin nan tabbas ba kuɗi za a raba ba to sai sun dawo. Amma da ka san in aka zo mitin ɗin za a ce to wani ga envelope ɗinka, ina wani ne ga envelope ɗinsa, za ka makara kai ne a gaba gaba. To wannan shi ne abin da annabi yake nufi. Eh. Amin amin. Amin amin. To a nan kaga wannan hadisi shi kuma yana nuna mana cewa ba a hana ai sallah a gida ba. Domin akwai hadisi da manzo Allah yake cewa la tattakhidhu buyutakum qubura. Kar ku riki dakunan ku kabari. Kawai sai in ba bacci ba abin da zai kai ka ɗakin ka. Ɗakin ka bai san ka da komai ba sai bacci. Ɗakin ka zai ba da shaida. To yaya? Saboda haka kake ganin wasu bayan Allah suke da guri a ɗakin su inda suke sallar nafila. Za ga sun sa shimfiɗa a nan suke sallah. To ran da mai wannan ɗakin ya mutu, wannan gurin kuka zai dinga yi saboda ya rasa nasa. Katifa ka ita ma haka kuka za ta dinga yi, ta ce mai ƙoƙarin ibada ya tafi, ban san kowa ya kuma ko ina zan koma ba. Ɗakin kai ta kuka.
Ga mai raya shi da ambatan Allah, ga mai raya shi da sallah, ga mai raya shi da kaza. To saboda haka ba wai za a ce duk abin da za ka yi sai ka je masallaci ba. Sallah ta farilla ita ce ake son a yi. Yawwa. Bata wani dan uwa yayi tambaya akan la salata li jaril masjidi illa fil masjidi. Nace ma'anarta kamilatan, babu cikakken sallah, domin sallar mutum a cikin jama'a a masallaci to tafi sallar da ya shi kadai a gidansa da kantinsa da daraja 27 ko 25. To ai kaga da 27 da ɗaya wanne ne yafi zama cikakke? Kaga 27. To amma ba za a ce baka da sallah ba idan kai a ɗakinka, sai dai ba mai cikakken lada ba ce kamar wanda ya tashi tinkan tinkan ya tafi masallaci. Amma sallar juma'a ita ce as-sa'i ilaiha wajibun. Sallar juma'a duk kusancin ka da ita in ka yi ta a gidanka ko a ɗakinka ba a karɓa ba. Amma idan sahu ya sadu da misalin kantinka ko ya sadu da ainihin wato wajen zaman wannan, in ka yi ta ko daga nan zuwa ya wuce asibitin Murtala to duk ta yi. Babu ma ja'a fil atamati was subhi. Wannan babu zai bayani akan abin da ya zo akan sallah ta isha'i da kuma sallar asuba. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن حرملة الأسلمي عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بيننا وبين المنافقين شهود العشاء والصبح لا يستطيعونهما أو نحو هذا. يحيى زنتني عن مالك دغ مالك عن عبد الرحمن بن حرملة دغ عبد الرحمن بن حرملة الأسلمي عن سعيد بن المسيب. Wannan an shi shafi mutane da yawa. An karɓo daga Sa'id ibn Musayyib anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah tsina da aminci tabbata gare shi kada yake bainana wa bainal munafiqina, abinda ke tsakanin bambancin mu da munafiqi da sallar asuba, la yastati'unahuma, ba sa iya zuwan su, aw hawa hada, ko kuma abin da ya kama da wannan. To la'alla Allah wannan isha'i saboda kila ko lokaci ne na kwantawa, saboda larabawa a lokacin ba a da fitila, kuma da magariba ta yi kuwa Allah Allah yake ga ya shige gidansa, ita kuma asuba la'alla ko saboda magana ce ta bacci. To duk wa'annan dai magana ce ta rashin sa abin a rai, saboda shi jikin ɗan adam yana da wata automatikiya, ma'ana yana da wata na'ura a jikinsa. Yanzu in ka saba tashi ƙarfe 4, to wallahi duk inda 4 take sai ka tashi. Wani bi ma wasu mutanen idan hudun ta yi, wato za ka ji kamar kiransu ake, wane wa, sai ka tashi. Sai ka in dai ka saba tashi ƙarfe 4, sai an buga, sai ka riƙa kamar bubbuga ƙofar aka yi, kana tashi kuma sai ka ji tsit, in ka buɗe ba za ka kowa ba. Ko kuma wani abu ya zo cikin mafarki kawai ya tayar da kai, kana duba agogo sai ga ai lokacin da ka saba tashi ne. To dan adam yana da wannan automatikiya. To saboda haka rashin kwantawa da niyyar shine babbar illa. Rashin kwantawa da niyya shine babbar illa. Amma idan misali mutum ya kwanta da niyya, wani abu ya zo ya rinjaye shi, to wannan Allah shine mafi sani da halin da bayan suke. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي بطريق إذ وجد غصن شوك غفر له، وقال: الشهداء خمسة: المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. وقال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا، ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. وحدثني عن مالك يحيى زنتدن عن مالك دغ مالك عن سمي دغ سمي مولى أبي بكر برن بان أبو بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح يا كربو دغ أبي صالح عن أبي هريرة يا كربو دغ أبو هريرة الله ya kara masa yadda ya ce manzo Allah ya da masa tabbata gare shi ya ce baina ma rajulun wani mutum ne dai, baina ma rajulun wani mutum ne dai Malam yawa, wannan ɓangaren fassara ne. Baina marajulun, wani mutum ne dai, saboda wannan siga ce ta ba da hikaya, ma'ana kana ba da labari. Yawa, yamshi bi tariqin, yana tafiya a hanya, iz waje da gusna shaukin, sai ya samu reshen wata bishiya ana tariki, yana ya zo kan hanya, duk wanda zai wuce sai ya dan buge shi, musamman in ka zo baka san da shi ba sai ya buge ka, ya cauɗe ka, kana ya wuce. Fa akharahu, sai ya lauya shi yayi baya da shi. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode masa. Fa gafara lahu, sai kuma nan take masa gafara. Wato wa'annan ababe ne guda biyu wa'anda ba sa rabuwa, godiyar Allah da gafarar Allah. Eh, duk wanda aka ce Allah ya gode masa, to ma'ana Allah ya gafarta masa, saboda da godiyar ta zo ta Allah, to sai gafararsa ta zo. Eh, saboda haka zaka ga ita wannan karuwa ta zamanin Banu Isra'ila, wacce ta sha ruwa, ta kwalinta, ta sa takalminta, ta ebo ruwa. Ɗan adam, ɗan adam ya gode wa Allah, ɗan adam ya gode wa Allah. Allah akwai iya azaba, wallahi sai dai bai so ba, kuma akwai iya ni'ima da girmamawa. To yanzu ka tuna, ka auna fa, wai ita ce fa wayayyen zamanin, amma ba yadda za ta samu ruwa, masifa ta kai mata, sai ɗan kwalinta ta zira, ta ɗaura takalminta, ta ebo ruwa ta sha. Ina likitoci? Ai warki waje yake yi. Da ta sha ruwan nan ta gama sha, shi kenan, sai wani kare ya zo yana talallagi, yana talallagi. Ta ce Allah sarki, yanzu wannan bawan Allah shi yadda na shi wannan shi ma haka ya ji, yanzu in ban taimake shi ba zai taimake shi? Allah sarki. Sai ta mai da ɗan kwalinta, sai ta ebo ruwa, sai ta ƙara mashi a takalminta, lab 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 lab, ya sha, ya sake sha. Da ya ji ya ƙoshi kawai, kun ga abin da wancan ta mana, karuwa wancan, kun ga abin da ta mana akan bawo mukare? Suka ce Ubangiji mun gani. Yace to ina tabbatar muku na gode mata, na gafarta mata. To kuma haka wannan akwai na uku fa, na gode mata, na gafarta mata, na ba ta gidan aljanna. Kwarai haka suka aiki uku. Yau Allah ya gode ma ya gafarta ma, ka je lahira ba zunubi kuma ka zauna wuta, zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Na gode mata, na gafarta mata, to na ba ta gidan aljanna. Haka nan shi ma akwai wani mutum a zamanin Banu Isra'ila, shi ma haka yayi. Ya zo yana jin kishuwa, yana jin kishuwa, shikenan sai ya sa takalmin sa ya ebo ruwa ya sha. Ya gama sai ga wani kare ya zo yana talallagi, yana talallagi kamar ya ci ƙasa. Sai tausaya masa, sai ya ebo ruwa da takalminsa sai ya kara masa, sai ya sha. Sai Allah ya ce, mala'iku suka ce tsarki ya tabbata gare ku. Ya ce kun ga abin da wane ya kafa ku shaida, na gode masa, na gafarta masa, to kuma na ba shi gidan aljanna. To ire-iren waɗannan ababe abin da ya sa sukan zo, ana son a nuna mana cewa kowane mutum ya kamata ya zama mai tausayi. Yawa, kowane mutum ya kamata ya zama mai tausayi, kuma idan za ka yi tausayin ba wai sai naka ba. Yawa, dan kada ka ce to wannan ai akuya ta ce ta zo ta sha, in akwai wata zo ka make ta misali, ko kuma wannan sana ne, wannan ba sana ba ne, in ya zo zai sha ruwa ka make misali. Duk wannan ana yi hari ne na kiyaya. Da Allah ga mutum, Allah ji kan malam Halilu, Allah ji kansa. Idan zan yi magana akan Fulani zai ce ya haƙuri. To makiyaya kaga akwai irin wannan. To haka nan duk halitta ta Allah ya zaka tausaya mata, saboda me? Alkhalqu iyalullahi ahabbuhum ila Allah ahsanuhum li iyali. Halitta gaba ɗaya iyalai ne na Allah. Wa Allah ya fi so? Wanda ya fi taimaka musu. To daga wannan ne zaka samu hadisin da manzo Allah yake cewa khairun nasi anfa'uhum lin-nas, wanda ya fi mutane wanda ya fi amfana musu. Yawwa, wanda ya fi amfana musu. A'a, ba wanda ya fi su abun ba. Ai shi ne, ba wanda ya fi su abun ba. Wannan fifikon nasa ne shi kadai, nasa ne, wa ya sani? To wanda ya fi amfana musu ba wanda ya fi su abun ba.
Na fata maganar nan ta fito. To daga nan ne su mutanen da fahimtar wannan to yake sa mai kuɗi sai ya yi ƙoƙari. Eh? Sai ya ƙoƙari a unguwar ya aka.
Haka ne.
Eh.
Sai an yi bayani.
An yi bayani ai. Yawa, yawa, an yaga. Yawa. Ya yi kyau malam.
A tara mutane.
Ya yi kyau malam. Ai ba sai abai bai sa ba. Ai ba ta da daɗin bayani.
Wannan ita mata.
Na'am, eh.
Gashi karuwa ce, ba ta da miji. Sai aka ba ta aljanna, gidan aljanna. To ina miji?
Tambaya ce yake.
Eh. To, shi Allah yana da iko akan komai. Wannan tambaya ta Malam Ahmadu tana da kyau. Wannan karuwa da ta samu miji kuma gidan aljanna, to ina miji? A ce ai kawai da aljanna ba miji? Kaga ba zai yiwu ba. To saboda haka a nan Allah shi ya sanya zai tsara. Yawwa, za a yi mata faretin maza ne ta zaɓa a ɗaura aure a can, ko kuma a'a ya za a yi? Allah shi ya sanya za a yi. Inda tana da miji sama da ɗaya, to wannan hadisi ya zo cewa za a ba ta zaɓi. Wanda ya fi kyautata mata da shi za su zauna. Eh. To amma ban san me Malam Abubakar zai ce ba.
Abin da zan ce, wadda take da mijin ma akan samu wani mijin yana wuta.
Eh. To ka gani shi ma akan samu. To shi ma akan samu. To an samu ta biyu. Ya an samu ta biyu. Aljanna tsundum, amma mijinta dan wuta. Yana mutuwa a kai shi wuta saboda mummunan aikinsa. Ita kuma saboda kyakkyawan aikinta tana mutuwa aljanna. To Allah shi ya sanya za a yi. Eh.
Kuma a kara makallahu.
Na malam gani.
Da yawa.
Na'am.
Ita bagiya.
Na'am.
Sai a fassara ta da wacce take ba ta taɓa aure ba.
Na'am.
To hakan ne ko kuwa a'a, ko da ta yi aure in ta koma wannan hanyar sunan ta bagiya?
A'a, ai shi man taba taba Allahu alaihi.
A'a, wai dan ai mu fahimci cewar za ta yi mutum ne ko ba za ta yi ba.
Oho, to. A'a, inda miji ai na fahimci tambayar Malam Ahmad, ai tana da kyau. Ai ko da a nan duniya aka ce wannan gidan wance ne ba miji, ai kaga akwai matsala. To balantana aljanna? Eh, to aljanna shine ya ce to Allah shi ya sanya zai shirya. Faretin maza za a yi mata a ce ta zaɓa, shi kina ɗaura mata aure da wani, Allah shi ya sanya zai yi. Eh, amma dai mu abin da muke gani to ba za ta rasa mijin ba, tunda zama aljanna ba miji, mace in ba miji ai
Ina cikin bayan Allah na kirki kawai sai abu.
To shi dai san yadda zai mala Ahmadu. Yau kamar yadda zai sai da Maryam, ai ta ai sai da Maryam, ai Malam Abubakar ita sai da Maryam ai an samu mafita. Ai annabi ya ce an aura masa ita. Yawwa, ita wannan annabi ya faɗa, eh, an aura masa ita. Eh, amma su wa'annan din ne dai to su ne. Eh. Amin amin. To sai wanne? Wanne ne malam? Yau fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode masa, fa gafara lahu, ya masa gafara. Abin da yasa tunda kaga an yi adafi da fa, to haka zaka faɗa. Fa hamalatu fan tabazat bihi makanan. Yawa to shine. Wa qala ya ce ash-shuhada'u shahidai khamsatun biyar ne. Al-mat'un wanda aka soke shi da ƙaho ko da wuka ko da wani abu. Wal mabtunu da wanda ciwon ciki ya turnike shi har ya mutu. Wal gariqu da wanda ya nitse a ruwa. Wa sahibul hadmi da wanda garu ko wani abu ya faɗo masa ya mutu. Wa shahid fi sabilillah da wanda ya tafi harka ta aikin Allah ya mutu a can. To wa'annan wasu ne daga ciki.
Yawa, ba su kare ba. Yawa, ba su kare ba. Akwai shahidai da yawa, saboda shi annabi Allah ya san me yake matsayi babba, ringime man matsayi, sai a ɗauka a ba wani wanda bai aiki ba. Ai aka ce shahidi ana maganar wanda ya je fagen daga aka kamsa ya mutu a wannan fagen dagan, shine shahidi. To wa'annan ma su wa'annan me suka yi? A kaga ba su yi komai ba. To amma annabin ne ake so a farantawa, saboda Allah ya san in yayi masa haka daɗi zai ji. Saboda haka aka ce to duk wa'annan su ma sunan su shahidai. Yawa, eh, fadala ce, yau fadala ce, eh, fadala ce. Kamar misalin macen da ta zo ta yi abin nan wajen haihuwa ta mutu, ita ma shahidiya ce. Ko misalin irin haɗarin mota ko na jirgin sama, wannan duka shahidai ne. Eh, wakala ya ce cikin kiran sallah irin yadda Allah yake ganin ladan, darajar shi ladan fa yadda yake da girma a wajen Allah. Wasafil awwali, da kuma sahun farko, mutum ya zo da wuri ya shiga sahun farko. Summa lam yajidu, abun aka kai aka kawo, wannan ya zo da wuri, wannan ma ya zo da wuri. Ni zan zauna, a'a ni zan zauna, ya haƙuri wallahi ba zan yi ba, ni zan zauna guri na, a'a ni zan zauna. To abun aka yi kiki kaka. Summa lam yajidu, ba su samu wata mafita ba illa an yastahimu, sai dai a yi ƙuri'a. To shi kenan tun da haka ne, to kan kunga kunga ku zo a yi ƙuri'a, sahun farko, sahun baya, sai a rubuta, sai a sa, sai a karkada, sai a karkada, a ce to yasa ya ɗauko sahun farko, sai a ce to zauna, shi kenan an raba rigima. Sai a zo yawa dan a zauna lafiya. Lasahabu, to yadda abin yake da muhimmanci a wajen Allah, to da an yi haka. Walau ya alamu, da mutane sun san ma fi tajiri, abin da ke cikin garji, lastabaqu ilayhi, da sun sauri wajen yin sa. Ma'ana garji shine a tafi masallaci da wuri wuri, shine garji. Walau ya alamu, da sun san ma fil atmata, abin da ke cikin sallar isha'i wa subhi da sallar asuba, la atawhuma, da sun zo musu walau habau, ko da da rarrafe ne, iyakar ba yadda za a yi kenan. To da rarrafe da sai sun zo musu. To wa'annan wato za ka ga abin da ya samu za Allah yake bayani akan ire-iren wa'annan ababe, saboda shi abu yadda yake a wajen duniya kamar lahira, to sai ka ce a wasu abubuwan. Yawwa, to yanzu misali yadda mu zaman taron mu ya ɗauki ladan, ai kaga ba a wajen Allah ba haka yake ba. To ai shine shi yasa ma kake ganin kiran sallan malamai ba sa yin kiran sallah. To ai saboda ana ganin wani aiki, wani abu ne marar kamar ba na daraja ba, kamar baya baya. Shi kuma a wajen Allah shine jagaba. Manzo Allah ya ce a lahira in ka ga mutum mai kyau, mai kyan halitta, sai ka ce malamin wasu an ƙara so shi ne su suka fi kowa kyau a lahira saboda girman su a wajen Allah. Eh, saboda tuk
Mutane ne suke yin aiki.
Na'am.
Kuma aka yi da wajewa da su za a biya su wani adadi na kimar su.
Na'am.
Sai zamanto lokacin sallah yayi.
Na'am.
Sai wani daga ciki ya ce a je a yi sallah, sai aka ce aikin ya kusa karewa, a bari a karasa.
Eh.
Sai ba su karɓi amince ba.
Eh.
To shi sai je sai sallah.
Eh.
Da ki dawo sun karasa aikin.
Eh.
To idan aka raba aka bashi wannan, ko aka bashi kimar su, to ya abin da aka bashi?
Halak malak. Halak malak. Da sai wani na malam zani.
Kuma ya kamata a tsoratar da su.
Wanne? Eh, to ai shi saboda ya ji karatun da aka yi da ne. Saboda ai ɗazu na yi bayani, na ce ko ma me ake yi, mitin ne, mene ne, mene ne, in lokacin sallah ya a bari a je a yi sallah. Yau shi yasa shi ma yi wannan tambayar. Eh, shi ya kawo wannan. وحدثني عن مالك أن عمر بن الخطاب فقد فقد سليمان بن أبي حثمة في صلاة الصبح. وعن عمر بن الخطاب غدا إلى السوق، ومسكن سليمان بين السوق والمسجد النبوي، فمر على الشفاء أم سليمان فقال لها: لم أر سليمان في الصبح. فقالت: إنه بات يصلي فغلبته عيناه. فقال عمر: لأن أشهد صلاة الصبح في الجماعة أحب إلي من أن أقوم ليلة. وحدثني عن مالك يا زنتد عن مالك daga مالك عن ابن شهاب daga ابن شهاب عن أبي بكر بن سليمان يا تقول daga أبي بكر بن سليمان دان أبي حثمة أن عمر بن الخطاب كان سيدي عمر بن الخطاب فقد سليمان بن أبي حثمة an zo sallah sai bai ga Umar ibn Khattab kuma sai di Umar dan Khattab ko gada ila suqi sai ya tafi kasuwa. Wa maskanu Sulaiman baina suqi, mazaunin shi Sulaiman ɗin nan yana tsakanin masallacin Annabi ne da kuma kasuwa. Famar ala shafa'i sai bi wajen Ummu Shafa, ita Shafa Ummu Sulaiman babarsa. Fa qala laha, sai ce da ita, da Allah wani abu ne yake damuna. Ce lafiya Umar? Ya ce lam ara Sulaimana, wallahi Sulaiman ne ban mu kai sallah asuba ban gan shi ba. Fa qala sai ta ce ayya ai lafiya lau Umaru, innahu ba ta salli, ai kwana yana sallah. Fa galabatu ainahu, sai idanuwan su suka rinjaye shi. Fa qala Umaru, sai Umar yayi tsaki ya ce ni ta nake ba wani abin kirki yayi. La an ashara salatu subhi, wallahi in hal sallar asuba fil jama'ati a cikin jama'a ahabbu ilai shine yafi soyuwa a wajena min an aquma laylatan, kuma in yi ta ba tare da jama'a ba. Wannan karo na biyu ne da sai dai Umar ya taba tambaya. Akwai wani wanda sai dai Umar ya taba tambayar sa, ya ce ba mu ganka ba jiya asuba. Yace wallahi aka rawa Allah jiya ne wace ne na bulbuli na kwana ina sallah, to kuma can za a yi sallah sai idanuwa na suka yi sai bacci. Yayi tsaki ya ce in ka riƙe wani abin kirki za ka gaya ma, to sai ni kuma ga abin da Allah ya wajabta, ga wanda ka dora wa kanka, ina ruwanmu da wata sallar ka nafila, to daga yau sai yau. To a nan fi sabilillahi akwai abin da ya faru a wannan zamanin na sallar tahajjudi. Yana da kyau sallar tahajjudi, matasa da sauran mutane ai ta zuwa tahajjudi. Amma in ka san zaka je tahajjudi ka kasa yin sallar asuba a lokaci, to wallahi ka raka bar tahajjudin. In aka dawo daga tahajjudin sai a yi sahur, to kuma daga nan sai mutum ya je ya yi kwanciyarsa, sallar isha'i bayan 10 ko 11 na rana ai. To yana amfani wannan tahajjudin? Bai da amfani. In za ka yi wa Allah gwaninta, in ka je tahajjudi shi kenan ka yi sahur ɗinka, ka bari sai ka yi asuba, to kana sai ka kwanta. To wannan shine daidai. Eh, na'am na'am.
Na ce na iya zuwa, na iya na tabai, na iya buɗe ta sha ta rufe lokacin asuba yayi.
Eh, ko mai mutum zai yi dai, muhimmi dai so ake ne sallar asuba kafin ya kwanta. Yes. Ko ma mai mutum dai zai yi dai, so ake dai sallar asubar dai a halarce ta. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي بكر بن سليمان شنو؟
نعم.
شيء عن عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم عن عبد الرحمن بن أبي عمرة الأنصاري أنه قال: جاء عثمان بن عفان إلى صلاة العشاء فرأى أهل المسجد قليلا، فاضطجع في مؤخر المسجد ينتظر الناس أن يكثروا، فأتاه ابن أبي عمرة فجلس إليه فسأله من هو فأخبره، فقال: ما معك من القرآن؟ فأخبره، فقال له عثمان: من شهد العشاء فكأنما قام نصف ليلة، ومن شهد الصبح فكأنما قام ليلة. وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك دغ مالك عن يحيى بن سعيد دغ يحيى بن سعيد عن محمد بن ابراهيم دغ محمد بن ابراهيم عن عبد الرحمن بن ابي عمرة دغ عبد الرحمن بن ابي عمرة سيدي عثمان بن عفان يازو الى صلاه العشاء صلى العشاء.
Far'a ahlal masjid qalilan, sai ga mutanen masallacin ba su da yawa. Fasaja'a fi mu'akhkharin masjid, sai ya samu wani guri can gefen masallaci sai ya kwanciyarsa. Yantaziru nas an yakfuru, yana jiran mutane su zo da yawa. Fa atahu Abi Amr, sai Abi Amr sai ya zo masa, fajalisa ilai, sai ya zo na kusa da shi. Fasalahu man huwa, sai ya ce kai waye kai dan samari? Fa akhbarahu, sai ya ga masa, ya ce ai Abi Amr sunana. Fa qala, sai Usman ya ce da shi ma aka min alqur'ani, me ka haddace daga alqur'ani? Fa akhbarahu, ya ga masa. Fa qala lahu Usman, sai Usman ya ce man shahida al-isha'a, wanda ya halarci sallar isha'i, fa ka annama qama nisfa layl, kai ka ce ya raya dare gaba ɗaya. Wa man shahida subha, wanda ya halarci sallar asuba, fa ka annama qama laylatan, kai ka ce ya tsaida dare. Yawwa, na'am.
Shi isha rabi ne.
Amma shahida al-isha'a wa man shahida subha, wanda ya halarci sallar asuba, fa ka annama qama laylatan, kamar ya hada daren gaba ɗaya. Ma'ana in ka garabi garabi ba ɗaya kenan ba cikakke. To wannan hadisi abin da yake nuna mana, yana nuna mana cewa yana daga amfanin kiran sallah, wato sanar da mutane lokacin sallah yayi su bar harkokin su zo. Na biyu, amfanin kiran sallah shine a sanar da mutane lokacin sallah yayi, masu uzuri sa iya yin sallah a lokacin. To saboda haka limami yana da zaɓi idan aka yi kiran sallah tsakanin a tada sallah bayan kiran da kuma sauraron jama'a bayan an yi kira. Idan ya ga mutane sun taru, to ai an sauke wajibi, ma'ana na yin kiran sallah. To amma idan yana nuna mana cewa a duk inda ka samu dama ka ga matashi, ya kamata ka tambaye shi yaya me alaƙa da alƙur'ani, me ya haddace. Idan bai haddace maka, karfafe shi ya haddace wani abu. Shi abin da ake so game da alƙur'ani ba yadda mu muke ɗauka ba. Sai a ce a ni ƙur'ani ai ƙur'ani ya ce suwa ne, ai ka san gidan makaranta ne. Kai gidanka ba gidan makaranta ba ne? Ai ba gidan da ba na makaranci ba, sai dai gidan da ba a karatun ƙur'ani. Shi ma makarancin da yi ne ya iya. To saboda haka kai ma abin da ake so ka ɗan daddagara. Misali idan sura ɗaya ka haddace, sai kai ƙoƙari na wani mutum da ya tura ɗansa ana wani abin da ne, wai to wani za ku tafi makaranta, ya ce to daga nan ɗari daga nan zuwa baɗi ka haddace wata sura, sura ɗaya kake da ita, to sai kai ƙoƙari kafin nan zuwa baɗi ka ƙara wata, kana ƙarawa kana ƙarawa, kafin ka mutu sai ka samu surori da yawa. Ba lallai wai sai ka haddace duka ba, in so son samu ne a ce a haddace duka, amma kowane mutum ya dage ya daure ya ga ya tsara wa kansa yadda zai rinka haddace alƙur'ani. An samu an haddace shi duka, haka aka fi so. Ba a samu ba, to yankin da aka haddace ya fi dai a yi zauna yadda ake da zaton mu kawai shi kenan. Mutum in ba mahaddaci ba ne shi ba yadda za a yi ya haddace wani abu na alƙur'ani, ba sai ka haddace duka ba. Ko magana ce ta himma, magana ce ta lokaci, magana ce ta program, tsari. To amma kafin ire-iren waɗannan bayanan su rinka samuwa, za ka ga karatun sallah ma fa gagara yake. Na'am. Na'am.
Hadisi ne na annabi ko faɗaitarwa ce ta Sayyidina Usman Wanda ya halarci isha'i kamar ya sa.
Wacce? A'a, wannan hadisi ne na annabi. Eh, wannan hadisi ne na annabi. Yau wato shi ma ina zuwa kansa. To kaga ma'ana ina faɗar ma yustafadu min hadisi. Kaga shi sai bi Usman da ya ga saurayi ne, ma'ana yana da kurciya, zai iya a karfafe shi ya haddace wani abu. Yace ma aka min alqur'ani, me ka haddace? Kaga ta yi ya ce ai na daga Bakara zuwa Ali Imran na haddace, ko kuma a daga Bakara zuwa Kafi na haddace misali. Yace to ai gara ka ƙara himma. To kuma idan ba komai a tare da shi bai haddace komai, ya ce kai kamar ka zauna baka haddace komai ba, me kake ne alqur'ani baka san shine mai ɗebe mutum ke ba alƙabari ba, ai ya kamata ka himmatu. To kaga da yake ya ji abin da yake da shi, kaga ya samu wannan. To na biyu ma yustafadu min alhadith, saboda me? Saboda wanda ya haddace wani abu na alqur'ani, ai kaga kamar Foundation ne aka yi na ilimi. Yawa, foundation ne aka yi na ilimi. Idan misali mutum ya haddace Alkur'ani, to ya samu rabin karatu. In dai ka haddace Alkur'ani, to ka samu rabin karatu. Duk karatun da ka shiga dandana za ka masa fata-fata, saboda ka riga ka yi, ka samu kyakkyawan harsashi. To shine bambancin mahaddaci da wanda ba mahaddaci ba. To amma kuma ba daidai ba ne mutum in ya haddace Alkur'ani ya ce shi kenan, ai ba wayo karatun ne, ga littafin Allah na haddace, ko littafin wasan bi ba littafin wani wanda zan mu Qur'ani kawai ya ishe mu. To wannan kuskure ne. In ka ce ka riƙe Qur'ani kawai, to ba za ka iya fahimtar komai a shari'a ba. To yanzu misali Alqur'ani da turo mana shi aka turo wani mala'ika, amma da yake ana so mu fahimta sai aka aiko wa annabi shi, annabi shi kuma yayi abin da aka faɗa mu gani daga wajensa. To kaga tunda yayi mun gani, to kaga shi ne zai fassara mana kenan abin da muke da tambaya mai masa. To shi yasa tilas Alqur'ani sai ka hada da hadisan annabi. Hadisan annabi ba za su fahimta a wajenka ba sai ka hada da zancen malamai. Shine a cikin ɗazun nake tunatar da mu, nake cewa sahabban manzon Allah sun rayu rayuwar da ba wanda ya rayu irin ta, saboda sun rayu duk a motsinsu daga sama Allah ke turo wahayi a ce da su kaza, abu kaza ya faru, kaza za a yi. Idan ba a yi wahayi ba sai manzo Allah ya ce kaza za a yi. To haka suka zauna har suka yi wafati. To bayan sun yi wafati, addini ya faɗaɗa, tilas malamai aiki ya ƙaru a wajensu. Shine aka samu fannonin da aka samu irin su hatta yanzu wannan rubutu, wannan littafin na Muwaɗɗa, ai da babu shi, kaga babu shi. To saboda haka aka samu fannoni irin su mustalahul hadisi, abubuwa da suka shafi usulul dini, abubuwa ga sunan dai aka tsatsara su, kiyasi menene, ga sunan duk aka tsatsara waɗannan ababe. Saboda me? Saboda tilas sai ka hada da malamai. Idan baka hada da malamai ba za ka iya fahimtar hadisin manzon Allah ba. Idan baka fahimci hadisin manzon Allah ba za ka iya fahimtar Alqur'ani ba. Idan baka yi aiki da Alqur'ani ba za ka yi daidai ba. To saboda haka ya kamata ina baiwa makarantu na hadda Alqur'ani lalle su ga cewa a ɗauki matakin, duk da yake na san Alqur'ani yana buƙatar isasshen lokaci, amma a ɗauki mataki na haɗa Alqur'ani da ilimi. Saboda me? Saboda a kauce wa irin a ɗauki mataki na haddace Alqur'ani da kuma sawa yara an bar ilimi ko mun kankanta. Kamar yadda wasu makarantu suke, misalin ake sa waƙe-waƙe na diwani ko ishiriniya ko dai wani abu wanda wannan yana ba yaro tunanin cewa ashe akwai aiki a gabansa.
Zama kala kamar kwanakin baya na yi tambaya kan fasarar istilahi.
Na'am.
Na manta kuma.
Istilahi shine abin da malaman abu suka haɗu a kansa. Abinda malaman abu suka haɗu a kansa. To wannan shine. Har ila yau abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisi, ba kowane mutum ba ne sai ka gaya masa cewa hadisi wani ya ruwaito shi. Ka iya gaya wa mutum gundarin hadisi ba tare da ka gaya masa cewa annabi ya ce kaza ba. Saboda me? Ɗaurowa take yi. Ɗaurowa take. Yanzu kaga daga wannan ne muke da al'ada mu nan Hausa, saboda yadda da malamanmu sai a ce ai malam ya ce kaza. To kaga malam ya ce ta ishe mu, malam ya ce kaza za a yi. To sai mun ce daga wa aka ruwaito? Ma tambayi malam wannan? Kaga ba za mu tambaye shi ba. To duk waɗannan ɗaurowa suke. Amin amin. Babu i'adatu salati ma'al imami. Wannan nukta za ta bayani akan iya sake mai da sallah tare da liman ko da an yi ta. Na'am, alam.
Ban yi tsammanin an gama dan bi ba.
To, alam kadir.
Wata fahimta ko tambaya.
To.
Da wani ya yunkuro kuma su ya haɗe.
Na'am.
An ce wanda ya tsaye da ita isha'i a cikin mutane yana da kamar ya tsaya rabin dare.
Eh.
Wanda kuma yi asubahi kamar ya tsaya daren gaba ɗaya.
Eh.
To sai ya ce wannan rabi wannan dubu.
Eh.
To shine nake so a yi bayani.
A ni a nan na fahimci wajen maganar ne aka samu wani abin da Larabawa ke cewa gala'i.
Na'am.
Yawwa, maimakon in ce rabin in ya tsaida ya yi sallar isha'i.
Na'am.
To kamar ya yi nafila daga faɗuwar rana har zuwa 12 dare.
Na'am.
Ya gwari-gwari kenan.
Na'am.
Idan mutum ya zo aka yi sallar asuba da shi, to kamar ya yi sallar nafila daga 12 dare zuwa asalatu khairun minan naumi.
Na'am. Na'am.
To haka abin yake.
Na'am.
Eh, kamar wanda ya nafila daga magariba zuwa 12 dare.
Na'am.
Ladarsa kenan.
Na'am.
Eh.
Haka in ya sami
Asuba ba isha'i, to shi ma kawo mutumin da ya sallah daga 12 dare zuwa asalatu khairun minan naumi.
Don haka ba asuba yi ce za ta mamaye duk.
A'a, ba asubahi ba ce. Eh, yayi kyau ƙwarai, yayi kyau.
Na son yi tambaya to.
To auto ni ta nake ma Allah eh ta nake da Allah bai kake. Na'am. To sai wanne? Babu i'adatu salati ma'al imami, babu kenan na iya aka iya mai da sallah tare da liman in aka yi. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن رجل من بني الديل يقال له بسر بن محجن عن أبيه محجن أنه كان في مجلس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ثم رجع ومحجن في مجلسه لم يصل معه، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منعك أن تصلي مع الناس؟ ألست برجل مسلم؟ فقال: بلى يا رسول الله، ولكني قد صليت في أهلي. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جئت فصلي مع الناس وإن كنت قد صليت. حدثني يحيى عن سيدنا عن مالك daga مالك عن زيد بن أسلم daga زيد بن أسلم عن رجل an karbo daga wani mutum min bani dili daga wato bani dili yuqalu lahu ana cewa da shi Busr ibn Mihjan, ana cewa da shi Busr ibn Mihjan, an abihi ya karbo daga babansa Mihjan, annahu shi Mihjan kana ya kasance fi majalisin a wani mazauni ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tare da manzo Allah ya da musu tabbata gare shi, fa uzina bis salat sai aka yi kiran sallah, fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai yayi sallah sun maraja sallan sai ya dawo, wa Mihjan alhali Mihjan ko fi majalisi yana gurin da yake zaune zaune, falam yusalli ma'ahu bai sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah yake da shi: ma ma'anaka an tusalli ma'an nasi, me ya hana kai sallah tare da mutane kaga an tare sallah, alasta bi rajulin muslimin, kai ba musulmi ba ne? Fa qala sai ce: bala ya Rasulullahi, ce ƙwarai ko ni musulmi ne manzo Allah, walakin ni qad sallaitu fi ahli, ai na yi sallah ne a can wato a gida. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce shi: idza jita idan ka zo ku salla kai sallah ma annas da mutane, wa in kunta qad sallaita ko da kai sallah. To wannan abin da su faqihai suke cewa idan kai sallah kai kadai sai ka zo ka samu za a yi wannan sallah to ka yi ta tare da jama'a. Amma misali idan kai sallah wacce take tare da jama'a ka zo na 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 sallah makan na'am na'am ya bi a gida a yi wannan magana an yi ta kwanaki an ji ba mai taza.
Amma shi wannan ya ce cikin iyalansa ya yi sallah ce.
Eh, a ba za mu gama da wannan Malam Ahmad cewa idan misalin sallah unguwar da suke ba mutane da yawa sai ya zamanto yana da kokanto wajen fita sallah ya iya bi a gida?
Na'am.
Tambayar ta kenan. Na ce wannan rana ita yau an yi iya bi ƙwarai kuwa Domin ita sallah za ka iya binta kana gida, ma'ana za ka iya bin liman sallah kana gida, muddin kana jin muryar ladan ko kuma kana jin muryar liman, wanda za ka iya bi. Eh.
Sai wannan.
To.
Ya yi da iyalinsa. Manzon Allah ya ce shugaban ne an ka zo ka yi sallah tare da mutane.
Eh, fi ahlihi ya ce, duba da kyau.
Ya tara iyalansa.
Haka ya ce da kai? Eh, ala gadir. Ta yi da ne ba baka da baka suka yi ba, ba baka da baka suka yi da shi ba, ai abin da aka rubuta shi za a yi aiki da shi. To kuma wannan kabiya ce wacce su malamai sun yi bayani a kanta, shi yasa na kawo bayanin kanta. Eh, cewa in kai sallah kai kadai, ka zo ka sallah da jama'a, ka zo ka samu mutane za su yi sallah, ba sai ka sake bin su ba. Ka gani? Eh. Mala wace wannan shi ne abin da malamai suka tabbatar. Eh.
A daman da yake bi a hali din na ɗauka ko da iyalan suka yi sallah.
Ah, to yanzu misali idan kai sallah a shagonka a kyan gida, sai ka zo nan ƙofar mata za mu yi sallah, ba fi ahalika kai sallah ba?
Haka yake ne?
A in kuma dai. Na?
Kamar misali mutum ne ya sallah shi kaɗai.
Na'am.
Sai ya zo sai tarar da wasu kuma za su sallar. To sai shi kaɗai ya tar da su za su sallar. Saboda girman su da suke gani ko Allah ya fifita shi da ilimi, sai suka ce musu limanci. Ya iya yin limanci?
Idan abin da ke tambayarsa, idan mutum ya zo ya yi sallah, ya zo wasu mutane sai suka za su yi sallah suka sa shi musu, abin da malamai suka ce kaɗai ka yi ta, za ka iya rama ta in ma mamu in ma liman, za ka iya musu limancin, yawwa, za ka iya kuma me za ka iya bin su. Eh.
Na'am.
Na'am, ala wutar. Na'am. To. Eh, akwai magana Malam Abubakar.
Eh.
Eh, shine ne kware kuwa. Wato idan kai sallah kai kadai a gida, amma kai kadai kai sallar, to za ka iya yin ta tare da jama'a. Eh. To shikenan.
A shi yayi abin da yake nufi, zai iya yin limanci a wannan da zai sake yi.
Eh, ba za ka iya yi ba.
Zai zama.
Da wannan shine kauli mu'tamadi. Yawwa.
Shi kuma tambayar da wannan yayi.
Tambayar Samala Ahmed ita ce za ka zama abin da na faɗa da cewa ne za ka iya yin zama liman, za ka zama kuma mamu. Malam Abubakar ya ce magana biyu ce, na ce to kauli mu'tamadi za ka zama mamu, ba za ka zama liman ba, alƙaulul mu'tamadu. Eh, to kuma in za a ba da fatawa ai shi ya kamata ai. Eh, an fahimta, ka fahimta kuma malam? Eh.
Na'am.
Sama lokacin.
Ƙara sa sai ya sallah. Akwai fasaran da ya ƙara.
Malam Ahmad, yanzu ba cikin karatun babin sallah muke fa. Babin sallah muke fa. A ina ne za mu tashi? Shi ne kawai abin da za a yi rangwame a yi. Za a dawo baban. To shi kenan. Malam Ahmad, kaka mai da mu baya. Hukunci tanakuri yake. Eh. To a mazhaban ma idan aka samu kauli wanda yake rajihi, to kamata a tsaya kansa, saboda kada a dinga samun tubka da warwara. Na'am. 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 Wanda bai yi magariba ba sai ya zo za a tada iqama ta isha'i, zai iya bin su ko ba zai iya bin su ba? Ba zai iya bin su ba. Sai ya yi magariba kana ya bi su isha'i ko kuma isha'in su shi kadai. Wannan shine zance a wanda malamai suka faɗa, saboda min saboda at-tartibu wajibu, jeran sallolin wajibi.
Amin.
اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق سلام صلى الله بها أمورنا الظاهرة والباطنة، ولا تكون لنا بها وليا ونصيرا، أنت ولينا ومولانا.
يا رب العالمين.
ما رافي لقلوبنا وابداننا برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. ما لهم da cikin da adda. Amin amin.
Amin.